Idan aka samu toothbrush ɗinka ya haura wata 2 zuwa 3 ko kuma ya kama da haka, sai a yi ƙoƙari a taimaka ma rayuwar toothbrush ɗin nan a canja shi. Ya gaji, ya yi ƙoƙari, ya kamata a yi mishi ritaya haka nan. Akwai waɗanda kaga toothbrush ɗinsu wannan sama-saman mai kaman gashi-gashi wanda yake wanke baki, wasu sun kalli gabas, wasu sun kalli yamma, wasu sun kalli sama, wasu sun kalli ƙasa, like duk sun bi sun rikice. And haka ake wanke baki da su. Wasu ma in ka sa baki za su sossoke ma gums ɗinka. And ku a tunaninku brush kuke yi, a tunaninku kuna wanke haƙoranku ne. You're just wasting your time. Saboda in aka samu brush ɗin ya rikice, ya kuce, ba zai yi aikin da ya kamata a ce yana yi ba. Eh, ba zai wanke baki ba. Kawai dai kuna sawa ne kuna goggogawa, amma ba ku wanke bakin ku ba, bai wanku ba. And haka ne zai sa baki ya zo yana wari. So yana da matuƙar muhimmanci a taimaka ma toothbrush in yayi aiki yayi aiki, a fitar da shi, a yi mishi ritaya, a nemo sabon toothbrush. Allah ya sa mu dace.